Assalamu alaikum. So a bidiyon mu na yau za mu yi magana akan institutional order flow. So menene institutional order flow? So idan aka ce institutional order flow, simply ana maganan cewa idan za mu yi amfani da language na support and resistance traders, za a ce trend, the trend the market is moving in. Wane trend ne? Tunda trend yanzu an raba trend guda uku ne a kasuwa. We have three type of trend. Akwai upper trend, uptrend, downtrend da ranging market. The market can either be an uptrending market, downtrending market or a ranging market. Wayannan su ne types of trends da ake da su. But amma idan aka yi idan wanda upper trend shine ke nufi shine bullish market, downtrend shine bearish market, sannan ranging market kuma shi ba bullish market ba, shi ba bearish market ba, simply ranging market ko choppy market kamar yadda wasu suke kiransa. So wannan shine trend. But in aka ce institutional order flow, ba wai ana magana akan shi kaɗai ba ne, no. Simply idan aka ce institutional order flow, ana magana akan cewa menene smart money suke yi a kasuwan. Idan aka ce smart money kuma, ana maganan big investors wanda suke da billions of dollars da za su yi investing a cikin kasuwan. Ko kuma bankuna, manyan bankunan duniya. What are their interest in the market? Tunda yau kamar in kuka duba yau 1st January 2024, za ku ga market ne is closed. Yau Monday ne amma kuma market is not open. Babu abin da yake faruwa a cikin kasuwan yau. Why? Saboda bank holiday. The banks are in holiday saboda yau ana holiday season. Kowa yana gida. So kun ga babu wani activity da ya kamata a yi expecting a kasuwan. So wannan shine abin da ya sa the market is not open today. So kun ga yanzu big investors da ya kamata su shiga kasuwan yanzu, kamar retail traders like you and me, za mu iya trading a yau tunda mu we don't need to go anywhere. A gida kawai za mu zauna mu operating abubuwanmu. But we are not the market movers. Wayanda suke moving kasuwan su ne smart money, wato babban investors ko kuma big institutions. So su suke moving kasuwan. So today they are in holiday, so nothing is happening in the market. So wannan shine abun da idan aka ce institutional order flow, abun da muke dubawa shine me su investors ɗin nan, menene idean su regarding the market, menene suke yi a kasuwan at the very moment da kasuwan yake a buɗe. Are they buying? Are they selling? So we have to determine that. Idan muka yi determining, sai mu san mu ma where should we be in the market. Should we be buying or should we be selling? Kada ya zama suna buying, mu kuma mu zama muna selling. What do you think the market will respect? Naka ko nasu? The market will definitely respect their own, saboda su suna da manyan kuɗaɗe da za su yi investing a kasuwan, su yi moving kasuwan yanda suke so. So that is why they are aware. Sun san ba su kaɗai ba ne a cikin kasuwan. Other investors, retail investors su ma suna investing. Wanda idan aka ɗauki numbers, percentage in terms of numbers, 99% of wayanda suke wannan ɗin, wayanda suka fi yawa retail ne. 99% retail traders, maybe 1% su ne smart money ko kuma big institutions. Tunda za a iya riga su. So yawansu bai kai na retail ba. Amma duk da haka su ne suke moving kasuwa. So because they are aware, tunda yanzu mu su retail suna da yawa su ma, so za su ɗan na causing a kind of headache a cikin kasuwa. Maybe the retail su suna da idea akan cewa maybe market ya isa wani resistance level, so all the retailers sun fara selling. So kasuwan za su ɗan fara moving ɗinta. But smart money, maybe idea su is buy. So shi yasa sai smart money su pumping kuɗaɗe da yawa into the kasuwa, wanda kuɗin da za su yi pumping zai fi ƙarfin wanda retail suka yi.
Sai ya pushing kasuwan, taking stop loss na duk wani retailer da ya shiga on a sell, saboda dole zai sa stop loss saboda ya protecting su. Kuma they are aware where retail are placing their stop loss, tunda su ma suna da knowledge na kasuwa. Su yi pushing ɗinsa ya je ya yi taking stop loss na retailers, sannan su ci gaba da pushing ɗinsa in an uptrend ɗin da suke so su wannan su ci gaba da buying. So wannan shine story behind smart money ko kuma institution. So institutional order flow da muka ce wani direction suke moving su institutional investors ɗin. So yanzu a nan idan kuka duba, na ɗauko chart ɗin ne na monthly time frame Euro USD, na ɗauko shi daga 1986. So idan kuka duba ending of 1985, wato bari mu calling attention ɗinku, ending of 1985 gashi nan a nan, bari mu ga, okay, Friday 1st February 1985, wannan black candle ɗin yayi forming, tunda we are dealing with monthly time frame. Shine last downtrend da market ya making. To me, I'm concerned with the uptrend. So daga 1st March 1985 the market was trending in an uptrend har zuwa ya zo Monday 3rd March 1986, sai market aka samu black candle. All the way from March 1985 har zuwa March 3rd March 1986, the market was in an uptrend. Sai a March ne, meaning a whole year bullish run aka yi ta expecting on a monthly time frame a kasuwan. Sannan sai a March ne aka samu black candle, sannan market ya ci gaba da moving in an uptrend har zuwa April 1987. Sannan aka ɗan samu downtrend, market ya ɗan yi ranging zuwa September, October. A October kuma aka ci gaba da uptrend, market ya sake pushing on the last wannan. So yanzu abin da nake calling attention ɗinku a nan shine, first kun ga market was moving in an uptrend har zuwa lokacin da ya zo wannan level ɗin da aka samu downtrend. Wannan shine last candle da ya yi pushing down kafin market ya ci gaba da pushing up. Wannan last candle ɗin, August 1987, Monday 3rd August 1987. So I want to call your attention to that candle. Bari mu zana horizontal ray a wurin. I want to call your attention to that candle. Na zana horizontal ray a kansa. Observe clearly what happened. The market ya pushing, da market ya dawo ya yi wannan ɗin, ya yi making low ɗin, mun maka low ɗin. This is our old low kenan yanzu da market ya forming. And kuma what do we expect to be residing below an old low? A last video da na yi magana, liquidity. Liquidity, a lot of liquidity will be resting below that low. Market ya yi pushing sama, ya dawo ya yi pushing ƙasa, and watch it very carefully. Me kuka gani? Market ya yi clearing liquidity a daidai wannan level, wannan candle ɗin. On which month? August. Monday 1st August 1988, market ya yi clearing liquidity da yake resting below the low. Ya yi creating another liquidity level wanda next time market will take it a lot. So yanzu bari wannan, bari zooming back. To yanzu inda market ya clear liquidity nan shine zai zama new low ɗinmu. So bari mu maka shi ma, gashi nan. What happened next? Sorry, bai hau wannan ɗin da kyau ba. Ina so ya hau kan liquidity yanda ya kamata ne, so that you have to observe very, very well. This is it ba? Wannan shine ya zama old low ɗinmu yanzu. What happened? The market clear it completely. Saboda maybe wayansu wanda suka sa stop loss. Yanzu bari mu ga Bari mu duba wani abu. Bari in sa measurement. Daga nan, daga low ɗin zuwa low ɗin da market ya yi nan, bari mu ga how many pips ne. Kun ga 13 pips ne. 13 pips. Kun ga 13 pips, wani zai iya sa stop loss ɗinsa beyond 13 pips. Tunda maybe wani yana swing trading ne. So wani maybe zai sa, for example, bari mu sa shi maybe 50 pips. Let's say 50 pips wani ya sa stop loss ɗinsa. Yanzu bari mu cire 50 pips. 50 pips. 50 pips maybe daidai nan ne, bari mu gani. Zan sake measuring. Sorry, bari mai da shi instead of horizontal ray, bari in sa shi ya zama line graph ɗin nan. Line, horizontal ray, ban ga wannan ɗin ba, ya kamata yana nan kuma. Ok, ina zuwa. Ya kamata yana son yawa, gashi nan horizontal line. Let's say maybe daidai nan ne ya sa stop loss ɗinsa. Bari mu ga, we have to calculate. Za mu ga ya kai 50 pips ne ko bai kai ba. Saboda we are making some wannan assumption, saboda wani zai ce a wannan abun duk ƙarya ne ai. Ai wannan level ɗin ma ni ba wajen bane zan sa stop loss ɗina, but as a reasonable wannan kusan 51 pips. 51 pips daga inda old low ɗinmu yake, ba na liquidity ba, zuwa ƙasansa maybe gaba ɗaya mun sa 51 pips. So 51 pips as a reasonable trader, wajen za ka sa stop loss ɗinka. To, mun sa stop loss ɗinmu, ya sa stop loss ɗinsa a daidai wajen. Ga low ɗinmu da market ya creating. He is expecting a what? The market to continue buying ba, saboda wannan retest, zai ce wannan level ɗin is a strong menene, is a strong support level, saboda market ya dawo level ɗin immediately ya yi rejecting. So mutum ya yi buying a wannan wajen, ya sa stop loss ɗinsa nan. What happened the next time market ya dawo? Ku duba abin da market ya yi. Ya yi clearing liquidity completely. Ya yi clearing liquidity. Kun ga ya yi clearing liquidity. So let's delete this level. We have made our point. Ya yi clearing liquidity. So the institutional order flow is still bullish. Why is this still bullish? Saboda wannan low ɗin, bari in maka shi. The market has not broken this low. Until the market break this low, we are still what? We are still bullish. Saboda wannan shine the lowest low the market is hitting, 1986. To let's continue. The market continue moving. Ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiya har sannan sai ku duba ga high ɗinmu da market ya form, wanda mun yi noting ɗinsa. This is the high the market form. Market ya forming low, wanda low ɗin shine a wannan level ɗin, gashi nan. So this is a protective low. As far as market did not break this low, we are still bullish. So bari mu maka shi. Shine at least za mu ce the lowest low daga inda muka ɗauka zuwa inda muke yanzu, shine the lowest low da market ya form. So as far as the market did not break this low, we are still bullish. So market, bari mu canza amma wannan ɗinsa, bari mu sa shi ja. So the market continue moving. Market ya zo ya yi breaking wannan high ɗin, ya dawo ya yi retest, wanda idan muka zo maganan abin da ya shafi order block, zan kawo reason ɗin da ya sa market retest ɗin da market ya yi shi zuwa wannan wajen, zuwa wannan wajen, kafin ya ci gaba da moving in an uptrend ɗinsa. We will talk about it. Wanda zai yi making sense me yasa market yake retesting to a particular levels. Saboda yanzu in kuna duba abubuwan support and resistance, za a ce maka market zai yi retest. Maybe retest ɗin sai a zana imaginary trend line. A ce idan market ya yi retest zuwa trend line ɗinka, then you can continue buying.
Maybe ya ce idan ya yi retest, then you buy, ko kuma idan ya yi retest, then you sell. Sometimes kuma sai ka ga market ya zo ya yi breaking trend line ne, sai a ce akwai wani another trend line da yake wajensa da idan ka zana shi za ka ga market ya yi wannan ɗinsa, ya yi bouncing a kansa. Wanda these are not the reasons why market yake retest ɗinsa. So idan muka zo abin da ya shafi order block, za mu yi magana me yasa market da ya making wannan high ɗin ya dawo ya yi retest zuwa nan, sannan ya ci gaba da tafiya in an uptrend ɗinsa. Za mu zo mu yi magana a kansa. So wannan shine high ɗinmu. So which high again do we form? Sai market ya forming another high a nan. Wannan shine new high ɗin da market ya forming. Bar shi a purple ɗinsa. Wannan shine new high ɗin da market ya forming. Market ya dawo ya yi breaking ɗinsa a nan, ya dawo ya yi retest again. Za mu yi magana me yasa ya yi retest a nan again. Da ya yi retest kuma ya ci gaba da tafiya in an uptrend. But unfortunately, me ya faru? Da market ya zo nan, bai yi breaking wannan, sorry, okay, ban maka high ɗin ba, bari in maka shi. Market ya yi making another high a nan ba, bari in maka shi. This is another high the market made. Wannan shine high ɗin da market ya make. But unfortunately, what happened? The market failed to break the high. Sai ya yi rolling back. Okay, ba, sorry, lows ɗin ma ban maka su, bari maka su. Since we mark the high, we have to mark the low too, so that we know this is a low the market formed. And look at it, the market ya yi forming wannan low ɗin, wannan low ɗin ya dawo ya yi breaking high, previous high, which is this high, ya yi breaking ɗinsa, ya dawo ya yi failing ya yi breaking wannan low ɗin, indicating that muna samun loss of momentum a kasuwa. Ya yi pushing, ya yi failing ya yi breaking. Daga nan ma mun samu signal akan cewa the market is trying to change, the institutional order flow is changing, the bigger wannan smart money suna changing hands ɗinsu from bull to bear market. Daga nan ya yi failing ya yi breaking high ɗin nan, what happened next? Sai ya zo ya fara breaking yanzu lows. Kun ga ya breaking low ɗin da muka yi creating, ya yi breaking ɗinsa, amma in terms of, in form of me? Liquidity sweep. Ya yi sweeping buy side, sell side liquidity, ya yi creating minor low a nan, ya dawo ya yi sweeping liquidity da yake resting a wannan ɗinsa gaba ɗaya. Sannan again, idan muka zo maganan liquidity void, za mu yi maganan me yasa market ya yi forming wannan irin downtrend ɗin, sannan ya dawo ya yi retest kuma a daidai nan level ɗin nan. Duka za mu yi magana a kansu gradually. What happened next? Market ya yi breaking low ɗin nan, ya yi breaking ɗinsa yanzu completely, wanda inda ya sweeping liquidity, ya dawo ya wannan ɗinsa as a form of like support, ya ci gaba da rolling down, ya sake breaking liquidity mu na ƙasa da yake nan, ya yi breaking low ɗinmu da yake nan. But the market range a little bit zuwa January, zuwa February 2nd, 2002. Sannan market ya ci gaba da rolling again, ya dawo ya yi breaking high ɗinmu, ya sake breaking another high ɗinmu a nan. So watch as the market continue. Sannan ya dawo ya yi breaking overall high ɗinmu da yake nan. So yanzu bari mu yi deleting other highs ɗinmu da muka yi creating, sai mu yi focusing akan yanzu new high ɗin da market ya yi forming. Mu yi highlighting high ɗinsa da low ɗinsa. So wannan shine new high ɗin da market ya yi forming. Bari in highlighting ɗinsa. This is the new high the market formed. So purple shine color sa. Ina ne low ɗin kuma? Okay, let's highlight the low. Let's say bari mu ɗauki wannan low ɗin a matsayin low ɗin da market ya forming. So this is the low the market formed. So wannan shine range ɗinmu tsakanin wannan da wannan, tsakanin nan Da nan shine range ɗinmu. So what happened? As you can see, market da ya zo bai yi breaking low ɗinmu ba, ya yi creating intermediate low, ya yi retesting kenan in form of a retest. And again, we will talk about why the market retest zuwa wannan level ɗin. Sannan ya sake pushing, ya dawo. Idan muka zo mitigation block, nan ma za mu yi maganan me yasa ya dawo level ɗin nan. Ya yi making intermediate high, ya yi breaking low ɗinmu, ya sake making intermediate high, but ya yi failing ya yi breaking wannan high ɗin. Ya sake making low, but the low bai yi breaking wannan low ɗin namun ba. Kun ga low ɗin namun nan, liquidity da yake resting a nan, the market failed to sweep the liquidity. Ya ɗan sake pushing, finally ya yi rolling down, clearing the liquidity and clearing the low the market ya formed, indicating that maybe the bearish momentum is beginning. But look at what happened. The market was in a ranging wannan, mun shiga ranging market, mun yi bullish market, mun yi bearish market, yanzu muna ranging market kamar yadda na introduce a farko. What happened next? Daga nan market ya yi rolling down, ya yi breaking low ɗinmu da yake resting a nan, ya yi breaking ɗinsa, sannan ya yi making another lower low, wanda shine wannan level ɗin namu, shine new lower low da market ya making. Daga nan kuma what happened? The market started ranging, wanda we are currently in the range 2022. So kun ga yadda na ɗauki abun daga 1986 ko 83 ne, na manta year, har zuwa present level da market ya wannan, na ɗauki institutional order flow, what the market was making. So yanzu nan a nan idan muka duba a nan, what are we expecting? Yanzu idan market ya yi breaking, yanzu we are expecting the market to break this high. Yanzu is in form of like yana ranging. Daga yaushe ya fara ranging? Daga Monday 2nd June 2023 the market was ranging, baya breaking high, baya breaking low. This is what the market was doing, just ranging, just clearing the liquidity. Kun ga ana akwai liquidity da yake resting saboda akwai equal lows da suka yi forming. Market ya clearing sell side liquidity. Now what do we expect the market after clearing sell side liquidity? Is to clear buy side liquidity. But what happened anan? Idan kuka duba nan ma muna da equal highs da market ya yi forming, ya yi clearing buy side liquidity, ya dawo ya yi clearing sell side liquidity. Then our expectation is for the market to continue the trend, wanda nan yanzu shine intermediate high ɗinmu, although muna da ultimate high da muka wannan, da muka maka, wanda market ya yi forming, wanda I think shine the highest high the market formed, wanda ya yi forming ɗinsa ne a which month? Ya yi forming ɗinsa ne a July 1st, 2008, kafin a samu crash, market ya yi crashing, ya sake making lower lows har zuwa daidai level ɗin da muke. The market was breaking lows until a nan 2016 the market started ranging. Daga 2015 ma, daga March, Monday 2nd March 2015, the market was ranging, was ranging, was ranging, was ranging har zuwa March 2017. Then the market continue moving in an uptrend. Ya ci gaba da moving, ya yi making high, ya yi making high a nan, which happened on January 18, January, Monday 1st January 2018. Ya sake rolling down, ya sake zuwa yi mitigating order block a nan, wanda idan muka zo mitigation block za mu yi magana a kansa. Ya yi mitigating ɗinsa a May 20 May 2021, Sannan ya sake rolling, aka samu bearish market zuwa October 2022. The market pushed a little bit up, sannan ya yi ranging zuwa presently yanzu inda muke. So we are expecting the market to come to this equal lows da market ya yi forming, ya yi breaking ɗinsu, sannan we expect the market to go to level ɗin da yake saman can. Wannan duka za mu yi treating ɗinsu as liquidity levels. So wannan shine abin da ya shafi institutional order flow. So a next module ɗinmu za mu yi magana akan order block, wanda shine one of the most important concepts a ICT. Important concepts wanda na fi using ɗinsu a ICT. Dama shi za ka picking wasu concept ne da ka fi understanding, sai ka yi ta applying ɗinsu kana trading da su. Later on, other concept za su dawo maka simpler, su ma haka dawo kana using ɗinsu. So concept ɗin da na fi taking ɗinsu as a very very important concept, wanda I hope duk wanda yake kallon wannan bidiyon ya yi taking ɗinsu very very seriously, su ne the fair value gap, the liquidity levels da kuma order blocks. Wayannan they are very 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 important. So wannan shine abin da ya shafi institutional order flow. Until next time, happy trading.